Rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. A yau insha Allahu bidiyon zai mana bayani ne game da yadda za mu fara samun kuɗi a Facebook, ko in ce za ku fara samun kuɗi a Facebook, hanyoyin da ake bi domin ganin an kammala dukkan kowaɗansu ƙa'idoji. Zan riƙa maku bidiyon step by step ne because Facebook tana da faɗi sosai da sosai, amma a taƙaice yanzu zan maku bayani ne, sannan zan ɗan nunnuna maku wasu abubuwan yadda suke game da Facebook. So da farko dai na san wani ma bai san ma inda zai je wannan ba, don akwai wanda wani abokina mayen yaro ya yi min magana yake cewa shi ma still wancan abokin shi ne bai ma san menene Facebook monetization ba, don shi bai ma sani ba. Ya ce dai akwai lokacin da ya ɗan je yana shawagin shi a Facebook, ya ga gurin kawai an sa mai setup, yana taɓa setup ɗin sai ya fita ya gaba, bai sani ba ashe ya ma yi monetization na reels kenan. So ya yi monetization na reels bai sani ba, yana uploading dama, yana upload reels dama kiran Hausa bloggers ɗin nan ne wanda suke blogging haka. So irin su ne yana uploading bai ma sani ba ashe yana da kuɗi sosai a ciki, yana ma da $500 da wani abu. Na san maybe wasu daga cikin ku ma za su iya tunanin ko su ma sun yi haka, tunda maybe ba su san harkar ba, ba su san yadda take ba. So kamar yadda kuke gani, idan kuna da Facebook page ne, so kamar yadda kuka gani yanzu haka ina cikin Facebook page nawa. So a farko za ku zo nan daidai nan guri na biyun nan, gashi nan daga sama. So za ku taɓa shi kamar yadda kuke kallo, ga nan page ɗina komai ya ja, duk da kwana biyu ba na ɗora mai abubuwa ne. Sannan kuma nan za ku ga ga nan from wannan previous na 28 days kenan. Previous ɗin nan na in-stream ne, gashi nan $0.00, ban da komai a cikin shi. So kamar yadda kuke kallo ga abubuwa nan kamar haka, za ku iya yiwowa ƙasa. Mu jira ya bar shi ya buɗe nan. Kamar yadda kuke kallo ga ad center, wannan center ne na ba da tallaka. Sannan ga monetization, shine wanda za mu yi deal da shi. Monetization shine yadda ake samun kuɗi a Facebook, hanyar da za ka bi domin ka fara samun kuɗi a Facebook idan har ka cancanta. Ga shi nan ma sun ce mene, if you are menene eligible to explore and earn money on Facebook. Ga shi nan ma sun mana bayani a taƙaice. Sannan kuma nan za ku ga payout. Payout ɗin nan da kuke gani, ga shi nan sun ce menene, get an overview of menene of your earning and transaction. Ga shi nan shi wannan payout ɗin waje ne da ake cike bayanai na payout. Kowa, duk wanda aka ce ma payout ya san magana ake ta fitarwa, kuma fitarwar ta kuɗi kenan. So guri ne da za ka je ka cike, bayan ka cike bayananka su account number ka da dai sauran abubuwanka da ake buƙata, bank name da komai. In ce ba sa dealing da bank name, suna amfani da wannan ne, suna amfani da swift code ne na bank, ba sa tambayan sunan banki wajen cikewa ma. Sannan kuma nan za ku lura ga shi nan page recommendation, da zarar page ɗinka ko kuma wani abu naka na da matsala, wannan idan ka shiga cikin nan zai nuna ma in kana da wani issue. Sannan ga page access, wannan page access ɗin guri ne da za ka iya ba, idan ka shiga za ka iya ba wani wanda ko abokinka ko amininka ko kuma wani yaronka wanda kake so ya riƙa ma managing ɗin account ɗinka sakamakon kai aiki ya ma yawa. So kamar yadda kuke kallo ga shi nan dai, yanzu za mu tafi kan monetization. Za mu iya dannawa direct ta nan monetization, za mu iya ja kuma ta wajajen saman nan kamar yadda kuke gani mu shiga ta nan, duk ɗaya ne. Duk wanda muka shiga is okay, amma bara mu shiga ta nan tunda ta nan muka nuna muku. Kamar yadda kuke kallo ga shi nan ma ya kawo mu gurin dai na sama. So kamar yadda kuke kallo ga shi nan, nan earning, ban yi earning ɗin komai ba sakamakon ni ina da matsala da Facebook account ɗina, sun yi disable ɗin monetization ɗina. Da a tallakan guda ɗaya ne na cancanta, ga shi nan kamar yadda kuke gani in-stream ad, wannan shine in-stream ad, tallan da ake sawa a long video kenan. Zan maku bayanin a taƙaice ne. Ga kuma star, za ku ganta da kwaɗo an rufe ta, ban cancanta ba. Ga reels ma ban cancanta ba, ga bonus ma haka da a rufe, ga live ad, ga subscription da sauransu. Akwai ma wanda bai yi showing ba. Ok, su kenan ya yi showing ɗinsu duka, don sometimes yana ɓatar da wasu. Idan muka shiga cikin in-stream ad.
Kamar yanzu yanda kuke ganin in-stream ad gashi nan. So amma account ɗina $0.00, babu komai a ciki, duk da kasancewa na yi bidiyo, amma idan ga videos ɗina da na yi a tsakanin watanni, ga su nan har wajen guda biyar. So amma ba su samun komai ba sakamakon account ɗina is disabled, because sun ɗan yi disable ɗin monetization ɗina ne saboda wasu content ina da issue da su. So kamar yadda kuke gani nan, guraren za ku je ku yi. Sannan waɗanda suke da account, normal account, so to account ɗinsu idan yana profile ne, zallar profile ne, za ka iya amfani da page, za ka iya amfani da account. Idan yana zallar profile ne kamar yadda yake nan yanzu, bara ku gani. So wannan shine normal account nawa, wancan kuma shine page nawa. So za ku ga dai duk abubuwan duk kusan ɗaya ne. To ga shi nan, idan na shiga nan, so kun gan shi nan, a wancan ina da followers da yawa sosai, sun kai more than 200K, sannan kuma a nan 38K followers kawai gare ni. So a nan account ɗina yana under professional mode. So idan misali kai naka ba a haka yake ba, so yana zallar profile ne, sai ku zo nan, ga shi nan wani gun nan da aka ce "turn off professional mode". Za mu yi turn on off ɗin shi into professional mode, za mu kashe shi mu mai da shi a wannan, mu cire shi a professional mode kenan. Ga shi nan, bara ku gani. Za mu yi continue, sai mu yi turn off, sai mu close, sai mu dawo baya mu refresh mu ga yadda account ɗin zai koma. Kamar yadda kuke kallo, ga shi nan ya dawo zalla low money account, yanda account yake kamar yadda na kowa da kowa yake. Sannan ga wasu friend ɗina can 5,000, sannan ga followers a nan mutum 33,000 da wani abu kenan. Idan aka haɗe da wancan ne yake bada da takwas kenan. Saboda shi daɗin shi kuma friend ɗinka suna komawa followers ne idan ka mai da shi professional mode. So ba za ka iya monetization ba a haka. Gaskiyar lamari ba za ku iya monetization ba a haka. Kun gani? Ba zai ma ba ku dama ba ku yi monetization ba a haka. Kun gani? Kun ji me suka ce menene? "Professional dashboard unavailable to be accessed, turn off to professional mode your profile settings." So ga shi nan dai kamar yadda kuke kallo. Ga shi nan. So kun san menene? So idan account ɗinka a haka yake, in ka san yana wancan da farko yanda na nuna, kar ka ce za ku mai da shi wani abu. Amma kamar yadda kuke kallo, ga shi nan. Idan yana haka ne, so yadda za ka yi, sai ka dawo nan ka taɓa gurin nan 'yan abubuwa guda ukun nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, sai ku zo nan, ga wani gu nan da aka ce "turn off professional mode", wurin dai da kusan muka taɓa ɗazun, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, sai mu danna turn off nan. So kamar yadda kuke kallo, mun riga mun danna turn on, ya buɗe mana. Yanzu haka account ɗinmu ya zama professional mode. Za ku iya zuwa nan, wasu 'yan cike-cike ne za ku yi idan kuna so, in kuma ba kwa so. Ga shi nan kamar yadda kuke kallo, ya koma yadda yake da. Sannan followers ɗinmu ga su nan sun haɗe mana su a can gaba ɗaya 38K. So sai ku dawo, bayan kun dawo sai mu taɓa gurin nan da muka taɓa ɗazu. So kun gani kamar yadda muka taɓa, ga shi nan komai, sakamakon na nuna muku komai nawa ya dawo zero zero saboda na yi turn off ɗin shi into profile. Yanzu kuma na dawo da shi asalin professional mode, na dawo da shi kamar page kenan. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ya dawo komai zero. Ga monetization, irin monetization nawa. So kun gani komai a nan, I'm not eligible. Eh, ga shi nan, bara mu shiga in-stream ad mu gani yadda abubuwan ya kasance a in-stream. Yawwa, kamar yadda kuke kallo, ga shi nan mun shiga in-stream, amma ba duk ba zai nuna min data ɗina ba sakamakon komai ya zama zero zero. Na yi turn on ɗin shi into profile, yanzu kuma daga baya na ƙara turn on ɗin shi into professional mode. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi yadda za ku bi ku fara samun kuɗi a Facebook. Kar ku manta, sauran videos ɗin suna nan zuwa a Facebook.
Insha Allahu abin da muke so kawai ku tabbata kun yi subscribing ɗin wannan channel ɗin, sannan kun taɓa ƙararrawa kun buɗe ta, sannan ku yi mana liking a wannan bidiyon, domin hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan duk abin da mutum bai gane ba ya mana magana a comment section, insha Allahu za gani zan mai reply. In ma abu ne da ya kasance sai an mai bidiyo ko da zuwa nan gaba, insha Allahu za a yi mai bidiyo. Ku sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Wassalam.